Giwa mai ban tsoro ɗan Usmanu. Yan, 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 yan. Baba kan kada mai kwari, kan gwanki mai rangwangwan. Widi ɗan Tijjani, wannan mutumi na ne. Kai, Allah ya yarda. Salele?
Lado. Wallahi ni ne. To ƙaraso mana, ka tsaya daga can kuma kana ta abin nan.
Wai shin Salele, mafarki nake ko dai da gaske nake?
Ba mafarki kake yi ba, Lado, ni ne.
Shin yanzu wannan motar taka ce ko kuma aro ta kai?
Aro a ina? Wannan motar da kake gani ai ba ita kaɗai ba ce ma, Lado. Bayan ita ina da wata tangareriya tana nan a Makarfi. Kai, in gaya ma gaskiya, yanzu ka san ma me nake shirin yi? Tafkeken gidan mai nake so in gina a cikin garin Makarfi.
Ye?
Ƙwarai. Allah ya rufe asiri a inda muke garinmu, garin iyayenmu da kakanninmu, Allah ya kawo mana arziki.
Ni fa ka ganin nan wurin lokacin da na bar garin nan da talauci ya kore ni ya min katutu a jiki, ba ka da ko sisi, daga kai sai kai.
To ai baka sani ba, shi fa arzikin nan da kake gani na Allah ne.
Allah, Salele?
Ina gaya maka, da Allah ya tashi taimakon jama'ar ƙaramar hukumar Makarfi, sai ya ba mu gwamna a jihar Kaduna haziki, jajirtacce, mai gaskiya da riƙon amana, wanda in har ka san baka da gaskiya to ba za ka yi aiki da shi ba. Ka san wane ne? Malam Nasir Ahmed El-Rufa'i. Shi Allah ya bamu a jihar Kaduna. Bayan nan aka zo aka yi zaɓen ƙananan hukumomi, sai Allah ya fito mana da ciyaman baya goya marayu, katangar sukari, kowar raɓe ka sai ya lasa. Yanzu shi ne ciyaman.
Shin waye wannan ciyaman ɗin?
Ai wannan ciyaman shine Injiniya Kabir Mu'azu, jajirtacce mai taimakon al'umma. Idan ka ga ayyukan da ya kawo na ci gaba a wannan ƙaramar hukuma ta Makarfi, wallahi Allah ba sai ka je ko ina ba. Kana gida arziki zai zo ya same ka, don ba za ka rasa abin yi ba. Ya taimaka wa maza samari, ya taimaka wa mata, ya kawo ruwa, ya kawo hanyoyi, ya kawo lantarki. Daɗin daɗawa harkar noman nan da kake gani kakkaf yanzu ba a zama a ƙaramar hukumar Makarfi. In dai za ka iya aiki to sunanka mai arziki. Dalilin Injiniya Kabir Ma'azu.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Allah ya saba.
Amin wa alaika salam.
Au, to kana ciki?
Abba, gani na zo.
To.
Malam Kala.
Na'am.
Barka da zuwa.
Dan gwari.
Aha. Malam Kala, barka da zuwa.
Dan gwari, tsaya ba to ina Lafiya lau.
Na gajiya. Lafiya lau.
Lafiya lau.
Aha.
Ka yi haƙuri, raina ne a ɓace, shi sama ba ma magana gaisuwa nake ba.
Zuciyanka lalace.
Zuciyata ba lalacewa ta bare, raina ne a ɓaci.
Oho.
Ina so tambaye ka.
Aha.
Wannan ɗan wajen waye?
Wannan yaro wuri na ne.
Ba bawa ba ne?
Kware.
Abba feran. Tsaya nan. Dan gwari.
Ina ji ka fada.
Wai kai dan Allah dan gwari, yaushe ne za ka dawo cikin hayyacinka? Kai ba kai karatun nan ba. Matarka ba ta yi ba, kuma ba za ka bar yaro ya yi karatu ba. Ya za a ce kamar wannan yaron a wannan lokacin a ce sai yana kan layi yana buga ƙwallo?
Saboda me?
Ba za ka tura shi makaranta ba ya karatu? Kai kana jin cewa wallahi inda ni kaina yadda ban yi karatun nan ba, inda na rantse da Allah za a ɗauke ni a makaranta, Allah sai na dinga uniform na ji.
Allah sarki. Malam Kala, ka bani mamaki. Ni ba zan kai yaro na makaranta ba.
Saboda me yasa?
Saboda makaranta ya zama kafin kama ofis na alaji. Yau na kai yaro makaranta, yau an ce kawo kuɗi, gobe kawo kuɗi.
Jibi kaka.
Shashashan banza, shashashan wofi.
Na me?
Ai mun wuce wannan zamanin. Wannan magana da kake faɗi lokacin muna hannun 'yan walawala ne. Amma ba yanzu ba. Tunda Allah ya kawo mana wannan bawan Allah, Malam Nasiru El-Rufa'i, ya ce tun da aka rantsar da shi, ya ce ba abin da zai ɗora illa ya ga cewa ɗan talaka ya samu ilimi daidai da na ɗan mai kuɗi. Kai bari ka ji, daidai da kuɗin tara yanzu ba a bayarwa. Musamman bawan Allah nan ya ɗibi ma'aikata masu dafawa yara abinci. Maganan uniform fa, teloli aka sa suka shiga makarantu aka a'auna yara. Ba a zo an auna ka ba? Ɗan jakar uba gashi, me yasa baka gaya mai ba? Aka ɗinka musu, za a ɗinka musu uniform. Littattafai kyauta. Kuma ha kawai da yake kai mahaukaciya ta yaye ka, ka ɗauki yaro ka ƙunshe shi a gida. Ka yadda ka ƙunshe uwar, kai ma an ka ƙunshe shi, saboda ka ji labarin cewa makarantu ana tatsa, ai ba da ne aka yi wannan.
Allah sarki. Malam Kala. Wannan magana naka na gode, Malam Kala. Daga yau wannan yaro zai je makaranta.
Ban yadda da ka yau ba, sai dai a ce min daga yanzu shine na san cewa na kawo gyara an karɓa.
Na yadda da magana naka.
To madalla, yanzu ni ma ne farin ciki.
Daga yau yaro koko yanzu ni ban san cewa wannan gwamnati ya gyaru ba.
A to!
Na bayan ka wannan gwamnati kuma muna tare, don haka daga yanzu ma mu tafi makaranta yaro.
Makarantar nan ma in ban da hauka irin naka ɗan gwari. Ƙwandala ba za ka kashe ba. Ƙwandala dai in ana kashe ƙwandala ba za ka kashe.
Salele.
Na'am.
Amma gaskiya sai yau na gane cewa baka ƙaunata.
A'a, me zai sa ka faɗi wannan magana, Lado?
Ai Salele, dole in faɗa ma haka. Domin ka san an samu canji a ƙaramar hukumar Makarfi, amma baka garzayo ka zo ka samu ka gaya mini ba, ni ma in je in kwashi roman demokradiyya.
To kwantar da hankalinka, Lado. Kayanka ya tsinke a gindinka ba. A yanzu zuwa za mu yi ka haɗa kayanka in ɗauke ka mu tafi Makarfi, kai ma ka je ka amfana da mulkin shugaba mai adalci, Injiniya Kabiru Ma'azu. Kamar yadda na gaya maka, mutum ne mai taimako, baya nuna bambanci. Limami ne na raya birane da karkara, don haka kowa nashi ne, baya nuna bambancin ƙabilanci ko addini, babu ruwan shi da wannan. Shi abin da ya kawo shi ƙaramar hukuma ya yi wa jama'a aiki, kuma duk ɗan asalin wannan ƙaramar hukuma ya san haka. Don haka abin da nake so da kai, ka zo mu je ka haɗa kayanka mu koma Makarfi, kai ma ka sharɓi wannan romo na dimokuraɗiyya.
Da, yo ni wani kaya zan haɗa? Ai ni kafa ta kafarka ko allura ba zan ɗauka ba. In bi ka mu je ƙaramar hukumar Makarfin nan, ni ma in kwankwaɗi roman demokaradiyya.
Cirani ya ƙare. Mu je, ga bari in buɗe maka. Haka ake so, duk a tare a gina gida, amma a ce waɗannan ba sa nan, waɗannan ba sa nan.
Allah sarki. Ai wannan roman demokaradiyya dole mu ma mu je a kwankwaɗi.
Ai wallahi na gaji, wallahi Allah na gaji, wallahi kusan yanda za ku yi da ni. Wallahi na gaji.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya gajiya?
Lafiya lau.
Ya aiki?
Lafiya lau.
Madalla. Da Allah muna tambaya ne.
Allah sa na sani.
Ina ne hanyar da za mu bi mu je Gubuci?
Gubuci za ku je? Ai wannan hanya ita ce mafi sauƙi zuwa Gubuci.
Wace hanya?
Nan hanyar.
In ka ga na bi wannan hanyar sai dai gawata. Hanyar da take kashe-kashen mutane, ake kawo mutane a yanka a ƙwace musu dukiyoyi, sannan ka ce in bi wannan hanyar? Ba da ni ba.
Cap, wannan hanyar?
Amma dai ku baƙi ne.
Wannan hanyar ta ci rayuka wanda ba a san adadinsu ba saboda ba a tagari da suke wannan hanyar.
Ai wannan hanya da kuke gani, da zuwan wannan gwamnati ta Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i da Injiniya Kabiru Mu'azu, duk ya zama tarihi wannan abubuwan. Kai ba ma wannan hanyar kaɗai ta Gubuci ba, Duk wata hanya da take ƙaramar wannan hukuma an kawar da wa'innan abubuwan. Mutane masu tare mutane suna ƙwace musu dukiya, duk an wuce wannan gurin. Ku bi hanyar nan ku je inda kuke so.
Kana so ka ce min yanzu wannan hanyar an daina wannan yanke-yanken da kashe-kashen?
In ma ko samu matsala ku yi kuka da ni. Ko mun dare nan hanyar zan dawo in koma gida, ba wani damuwa. Kar ku damu wallahi.
Ka tabbata da wannan magana?
Wallahi na tabbata.
Abokina, ya kake gani abin da? To ai shi kenan ai.
A'a, ba damuwa, ba damuwa, ba damuwa. To Allah sauke ku lafiya.
Kai ne an samarin kai mana mafita Ubangiji a cikin duniya.
Duk mun shaida fa al'umma kowa na faɗa. Kabiru Ma'azu 'yan Makarfi muna godiya.
Manzon Allah farin cikin dokan al'umma.
Ni dai wallahi in dai Allah duk in har zan yi mutum Allah isa, wallahi sai Allah ya sa kama shi. Babban za aiki. Wai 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 wai, to haka ake aiki. Allah kan ji za ga muku. Shikenan an zagalgala mana gari, wai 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 da sunan aiki. Haka ake aiki. Aiki ko aika aika.
Malam, lafiya ka shigo gida kana ta bambami, ko sallama ba za ka yi ba?
To ba dole in yi ba? Shikenan ko za a dake ni ne a hana ni kuka dan an dasa min ke a gida.
To me ya faru?
Me ya faru? Su waye in banda wannan mutanen naku?
Suwa?
An ba an wannan kuregen. Burgu. Da burgu nake. An bu an bubula gari, an yi haka nan tar ba a kai ba, an huda nan, an huda nan, yau da sunan aiki an bar mutane gari haka. Oho, oho.
Kai malam, ya kamata ku gode wa Allah fa. Wallahi ya kamata ku ijiye magana adawa a gefe, ku dawo mu haɗa kai mu ciyar da ƙaramar hukumar nan ta Makarfi gaba. Ba wai magana adawa ba, duk abin da Allah ya fa sai dai a ce amin.
Adawa?
Adawa ce mana malam.
Wannan ce adawa? Yanzu shikenan ku babu dama a faɗa yanzu dan dai dan ku sahabbai ne, ba a isa mutum ya faɗi gaskiya ba sai ku ci an zage ku. Shikenan sai a dake mu hana mu kuka. To wai menene kuda bare roma sai zuwa Allah da annabi? Ina adawa take? Me aka yi da har za a yi ban da har mutum zai adawa da shi? Ku kanku ko ka kuke da junan ku.
Adawa ne mana mai gida.
Ina adawa take?
To saboda an kada jam'iyyar ku, shikenan ba za ku zo a haɗu a zama uwa ɗaya uba ɗaya ba?
To da aka jami'a sai aka yi me? Me aka yi wannan abun ku zo ku gani aka yi da har za mu ce muna kyashin dan me aka yi mu ba? Mu kuma ta abin da muka yi ko ku kun zo maka za an ci an goge ka bakin shikenan.
Allah ya baka haƙuri. Kai haƙuri.
Da haƙuri ta mutum sadaka nan kuka bani. In da ba mu da haƙurin da kun zauna da zan ba ku haka kuna huhuda mana gari.
Mai halin kirki Injiniya Kabiru Ma'azu. Jama'a na Makarfi muna yabo da aiki naka gaskiya.
Mai gida, mai gida, ina ta maka magana ka ƙyale ni.
Dawo nan, matso na in ji.
Na ce maka tun shekaran jiya ina bin ka zan je asibiti, zan je asibiti. Kuma ka ƙyale ni ka yi shiru.
Ba magana asibiti ba ce? Kin mun maganan nan, kin mun maganan nan a ciki tunda kika ji na shiru, ai na san da magana. Ah, me kike so maki?
A'a, za ka ɗan bani kuɗin mashin da kuɗin magani da zan je.
Kuɗin mota? Asibitin birni kuma? To ai yanzu da asibitin birni da namu na karkara ba bambanci.
Ka san asibitin birni zan je, su ne suke da ƙwararrun likitoci da kayan aiki.
Abba feran. To yanzu tunda Allah ya ba mu wannan jajirtaccen gwamna kuma ya taimake mu da shugaban ƙaramar hukuma. Da asibitin birnin da na karkara eh suke, in kika je baki bambancewa. Magani kyauta. Ba abin da mutum zai saya.
Har na birni?
A'udhu billahi, labarin kike so a ci da goro ya iyali. In dai asibiti ne, ku mata masu ciki ko reza ban saya, na san da wannan. Da ni karyatawa nake sai dan je na gani.
Malam?
Na'am.
Alhamdulillahi.
Au. Au. To ba a juyar fita ƙasashen waje a siyo kayan magunguna ba, sai kuma a juyar ɗauko likitoci ƙwararru a nan ƙasa? Likitoci ƙwararru, magani mai kyau da magani da ƙwararrun likitoci mu yanzu alhamdulillah inda aka kira nan. Mun gode wa Allah, mun gode wa wannan gwamnati. Kin ga dan kuɗi, wallahi akwai kuɗi. Me wa'innan? To na rantsi da Allah saboda Allah ya hutar da mu ba zan bayar ba.
Na san kana da shi.
Allah ya kai ki lafiya. A dawo lafiya.
Kin ga fitata.
Lafiya, a dawo lafiya.
Wannan gwamnatin ta Injiniya Kabir Ma'azu babu abin da zamu ce mata, kainuwa ce fa da shan Allah, kuma hasken rana ne tafin hannu ba zai kare ta ba. Kake ta wannan maganganun? Malam, tun da muke a cikin wannan ƙaramar hukuma ba a taɓa yin shugaban ƙaramar hukuma irin shi ba.
Ai ke mace ce, ba abin da kika sani a harkar siyasa. A gida kike, a ci kwaikwayo kike, ni ba zan musu da ke ba don babu abin da kika sani wallahi.
Ni ko na sani.
To.
Tunda yanzu idan ka je asibiti akwai magunguna, ya zuba motoci na ɗaukar marasa lafiya, ya da mace mai ciki za ta je asibiti ta yi awunta daidai gwargwado, duka babu abin da bawan Allah nan bai yi ba. Ko da gidan sauran nan da kake kwanciya a ciki malam, ranan fa ana rabawa, na je na bilayi na karbo, a ciki kake sauro da kake kwana, da yanzu malaria ta kama ka, kama manta da wannan.
Ta kashe ni ma.
Ranan ban da lafiya a cikin gidan nan ba inda ban yi da kai ba, ka bani kuɗi na je asibiti, ka ce min baka da shi. Na fita na je asibitin, aka ce min ai kyauta ake bada magunguna. Albarkacin Injiniya Kabir in aka bani magunguna a asibitin, ko naira ba a tambaye ni ba, na dawo gida.
To Indo, zan miki ƙarya ne? Ba ni da kuɗin zan ce miki zan ce ina da su ne? Abin ya zama gori da cin fuska.
Gori.
Ba gori bane wannan?
To ai malamin, gori za a maka. Daidai nan da bakin sauran nan ba inda za ka fita. A ce dai za a maka gori, to idan ka fita ka taka kwaltan nan shi yayi.
Ya nade abin shi, ya nade abin shi.
Ya kai ta ina? Majalisar ku da kuke zama ku yi gulmace gulmace, mace ta wuce ku karanta bakin zaninta, shi ya haska muku wajen. Duka da hasken da ya saka kuke amfani da shi akan titin.
Ke Indo, ki kiyaye ni fa, Allah kin ji na gaya miki. Wallahi ki kiyaye ni, Allah ne zai ɓaci.
Da zan kai ka ba, ka yi haƙuri. Kaji? Ya haƙuri. Bari na kawo maka abinci.
Ba na ci, ba na ci.
Abincin?
Eh.
Ya haƙuri.
A, ai gori ba gori ya koya miki ba? Sai To, ba zan ci ba.
Ai gori fa malam sai dai in baraka fita, sai dai ka zauna a cikin gida. Gida dai naka ne in ka gyara dan kanka, in baka gyara ba dan kanka, amma waje kan in dai gori ne ka sa kafanka a waje ka dinga ganin kalarsa kenan. Sai dai bakin ciki ya kashe ka ka dawo cikin gida tunda ka ki cire adawa a ranka. A ce da ka tsaya ka ci abinci da ka taimaka wa kanka. Wallahi da ka taimaka wa kanka, ni ba ni fa wahalar ba, ina daga cikin gida. Ni na hankali na a kwance. Injiniya Kabir a cikin karamar hukumar nan ta Makarfi me bai mana ba, banda son zuciya irin naku. Ba ku da aiki sai ku sa kujera a majalisa kuna gulmace gulmace. An yi aiki ba a yi ba. Wanda ya yi kun zage shi, wanda bai yi ba ma kun zage shi. Allah ya shirya ku.
Jama'ar mu Makarfi mun yi kyakkyawar tafiya, har mun koshi da ruwa tun da mun riƙe maliya. Kai ba kogi ba ko teku ta san maliya. Kabiru mazan jiya, ka taka lafiya. In ka zama garkuwan Makarfi muna godiya.
Mun shaida fa al'umma kowa na faɗa. Kabiru Ma'azu 'yan Makarfi muna godiya.
Aiki yankin muke buƙata kuma kai muna. Mun fita bakin cikin da o'o ya
Salele. Nan ba garin ɗan damusa ba ne?
Wai yar tafiyan nan da kai kana so ka ce min har ka manta garin ɗan damusa?
Ina, ba manta ne da garin ba. Kawai akwai wani abin da ya bani mamaki ne.
Me kenan?
Gani na yi ga wutar lantarki a gari.
To ai wani abu da baka sani ba Lado, ba wai garin ɗan damusa kawai ba. Duka garuruwan da suke ƙaramar hukumar nan, mai girma ciyaman Kabiru Ma'azi ya kai musu transformer nan kuma ko ina wuta ne. Kuma shi saƙon ma da ya bayar a faɗa wa mutanen ɗan damusa, ai kwanan nan za a canja wannan transformer a kawo babba mai dobul ɗinta. Ko ba ka da labari ne?
To mu fa an yi mana alkawari tun a wancan mulki na baya, shekaru da dama, amma har yanzu wutar lantarki bata zo ba har na bar garin nan. Amma na ga daga zuwa na ga wutar lantarki.
To ai shi yasa na ce ma ka shiga motar nan in zagaya da kai ka ga ci gaban da mai girma Injiniya Kabiru Ma'azu ya kawo. Wannan transformer da kake gani ko shekara bai yi ba, shi mai girma ciyaman Injiniya Kabiru Ma'azu ya kawo ta garin abin nan. Kuma na ba wai magana wuta ne kawai ba fa, duk wani ɓangare idan ka gani zan iya maka bayani akan abin da ya yi.
To a gaskiya Salele, ni ba zan tsaya wata ƙasa a gwiwa ba. Za mu je ka kai ni wajen ciyaman ɗin nan.